Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya kawo mu rana irin ta yau, Juma'a, wanda ta zo daidai da 28 ga watan 2, shekara ta 2020. Allah da iko yake, yau Juma'an nan Allah ya kawo mana mashimman mutane, 'yan uwanmu, abokan arzikinmu, musamman Alhaji Ahmed Aliyu Tage, wanda kowa ya san shi, su ne daraktoci ko furodusoci a ɓangaren fina-finan Hausa na jihar Kano ma baki ɗaya da Najeriya, ana ji da su. To, Allah da ikonsa zan ba da tarihin garinmu na Siga. Shi wannan gari namu na Siga, mutanen Siga, gaskiyar magana mutane ne wanda suka taso daga ƙasar Maiduguri, Kukawa, ƙaramar hukumar Kukawa. Kuma Allah da ikonsu dama sana'arsu da ita suke tafe, maharba ne. Da suka zo sai suka yi zango a garin Tasheguwa da yake ƙaramar hukumar Kiri Kasamma. Suka yi zango, sai suke zuwa suke hayowa kogin Tiraɓu, suke zuwa nan suke sana'arsu ta harbi, ta neman naman daji, suke komawa. To a wannan hayowa da suke, Allah da ikonsa sai suka ga wannan tudu, sai suka ga ya musu daidai da su zauna. Sai suka je suka meƙa godiyarsu ga mai girma Bulaman Tasheguwa na wannan lokacin. Suka ce, "Ranka ya daɗe, mun ga gu kuma za mu tashi mu haya nan." Ice, "A'a Baushe, ai ku tsaya a nan." Ice, "A'a, ai tunda mun ga gu sai ko mun yi godiya, abin da aka mana Allah ya saka da alheri." To da mutanen Siga suka zo, mutanen nan da suka kafa Siga, sai suka yi zango a nan yamma da gari, akwai kuka tana nan yamma da makaranta. Lokacin wannan shi wanda izo ya kafa gari sunansa Iyayi, Muhammad Iyayi. To shi Muhammad Iyayi lokacin da izo shi ya kafa gari, da farko abin da ake kiran gari, garin Iyayi. To Allah da ikonsa ana nan ana kwana ana tashi, sai Allah ya kawo masa wani malami amininsa, izo suka kwan suka wuni, sai ya ce masa, "Mai girma a Bulama, zan koma, amma ina ba da shawara, ka yi yamman nan, ka yi gabar wannan tudun, ka ƙaro gabar, ka zo ka kafa gari a nan, zai yi albarka. Kuma ka fitar garin daga garin Iyayi, ka sa masa suna garin Siga." Haka kuma aka yi. Shi Muhammad Iyayi bai yi gaddama ba, a'a malamin nan wahayi ne, a'a ya aka yi, sai Allah. Daga nan bai ƙara ganinsa, bai ƙara jin labarin wannan malamin ba. Muhammad Iyayi izo ya zauna ya kafa Siga, Siga take yaɗuwa, take ci gaba, take ƙara bunƙasa. Don haka yanzu zancen nan da nake ma a nan shiyan nan, ban ce ma akwai garin da ifi Siga yawan jama'a da al'umma ba. Kuma mutanen Siga sun dogara ga sana'o'i da dama. Na farko noma, su kiwo, duk wannan sana'a ce ta mutanen Siga. To shi dai Muhammad Iyayi wanda ya fara kafa Siga, ina da 'ya'yansa guda biyar. 'Ya'ya guda biyar daga ciki, ina cikin mulki sai ga ƙarfinsa ya ragu. Kuma garin na Siga aƙalla tarihinsa ya kai shekara 300, aƙalla shekara 300. To duk da dai ba zan iya ɗaukowa in ce 1900 ko kuma na yaya ba, to a taƙaice dai aƙalla shekara 300. Muhammad Iyayi ina cikin mulki sai ga ƙarfinsa ya ragu, sai i murabus, sai i bar wa ɗansa na farko, shi aka naɗa Bula Masadi, sai i wakilce shi a matsayin mai garin Siga, ko in ce Bulaman Siga. Ana nan, ana nan, daga Bula Masadi, Allah da iko yake, sai Bula Maniyo. Daga Bula Maniyo, ana nan, ana nan, da Bula Maniyo Allah ya masa rasuwa, sai aka naɗa Bulama Suleiman. Da aka naɗa Bulama Suleiman, duk wannan ‘ya'ya ne na Bulama Muhammad Iyayi. To daga nan sai aka naɗa Bulama Musa. Bulama Musa iyayensa, Allah da iko yake, Allah ya karɓi Bulama Musa.
Don haka sai aka naɗa Bulama Hashim Suleiman. Daga nan da aka naɗa Bulama Hashim, ina nan ina tafikarwa da mulki. Bulama Hashim Allah imar rasuwa, aka sa ɗan uwansa ƙaninsa Bulama Ma'azu yi sarautar Siga aƙalla kimanin shekara 10 aƙalla shi ma. Allah imar rasuwa, sai aka naɗa uba a gunmu Baba Bulama Ahmadu. Baba Bulama Ahmadu aƙalla ya yi shekara 7, Allah imar rasuwa. Da Baba Bulama Ahmadu Allah imar rasuwa, sai aka naɗa Bulama Isubu. Bulama Isubu shekararsa 26 ina mulkin Siga. Itara mu 'yan gida ice mana tofa ƙarfinsa ya ragu, amma ina da shawara, ina so zan yi murabis. To akwai ɗana Ibrahim ƙani, muka ce to du gida ya amince, ai ba ja, tunda harka ce ta murabus. Muka yadda mu 'yan uwa na gida duk gefe ma da karakara, sai shi mana albarka ake sakamakon abin da aka yi. Duk wanda yake nema, wanda yake ga zai nema ma iya haƙuri, wasu nan ɗansu ne, wasu kuma wansu ne, wasu kuma ƙaninsu ne. Allah da ikonsa yau daga bakin murabus ɗin Bulama Ibrahim ya kawo yau, Bulama Yusufu Usman ya kawo yanzu shekara 7 Bulama Ibrahim Yusuf ina sarautar Bulaman Siga, ko in ce mai garin Siga. Kuma Allah da iko yake, sakamakon riƙon nan muna ga abubuwa daiwa na ci gaba wanda suke taso mana. Kuma da a baya Allah da ikonsa garin Siga mun yi ƙalubale, mun sha fuskantar ƙalubale kala-kala wanda kowa ya sani. Na farko mun sha ƙalubalen hanya. Na biyu mun zo mun sha ƙalubale na ruwa, ruwan sha, wanda ruwan shan nan ya zama ba mu da rijiyoyi ma. Akwai ta kai ta kawo ma, akwai kwatami a nan bayan garin nan, daga haka sai ana ce mar Gundirau, yanzu ya higo cikin gari. A ciki ma an sha yin rijiya mutanen su ga su sha ruwa. Matsalar ruwa ta wannan lokaci da muka sha ƙalubalanta. Kuma hanya kuwa in aka ce an yi kyakkyawan ruwan sama na saƙon damana, to kuma wa mu da ganin mota dai ta zo mana. To kuma Allah da ikonsa sai ko kuma in an fara girbi nan ma ruwan kogi ya janye. To don haka yanzu sakamakon Allah da ikonsa abubuwa na ci gaba kala-kala suna zuwa mana garin Siga. Kuma a taƙaice ni ɗin nan ni ne wakilin Bulaman Siga na yanzu. Bulama ya yi tafiya sakamakon aikin mulki da ya taso mar. Ni ne wakilinsa Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Bema. An haife ni a garin Siga a cikin fadar Siga, kuma na yi makarantar firamare na haɗa ta 1998. Allah da iko yake na samu na je na yi, ban samu shiga sakandire ba, na je na yi vocational training center a Haɗeja na shekara ɗaya, wanda ya ban damar na samu harka ta ƙwarewa ko kuma ta kusantar aikin ruwa. Allah da ikonsa ina nan ina nan sai na ga gara na abin nan, na je ni Fantai Haɗeja, na shiga ta, na haɗa Fantai 2005. Allah da ikonsa ana nan ana nan, ni ɗin nan yanzu na zancen da nake, mun sha gwagwarmaya a rayuwa, mun sha mu je nan mu je nan. To yanzu nan haka kuma 2008, Allah da ikonsa a lokacin na samu aiki na gwamnati, wanda yanzu haka ni ne assistant commercial na zone ɗin Haɗeja Sitowa, don duk harkokin da za a yi na commercial ina ciki, daga shugaba bayanan ni za a nema mu zartar komi. To alhamdulillahi wannan abu duk muna gani ne sakamakon addu'o'i na mutane da suke mana da 'yan uwa da abokan arziki. Kuma mutanen garin nan ana musu riƙo na adalci. Kuma mutanen garin nan su sun san in abu ya taso, in Bulama Ibrahim ya yi iya ƙoƙarinsa bai murƙushe shi ba, to zai ɗaga maganan nan, ba zai kai ta ko'ina ba, zai meƙa wa shugabanmu dagacinmu Bulaman Fandin Muhammad Gambo. Muhammad Gambo Musa shi ma in aka je magana ba zai bata ta wuce Kirika Sama ba, zai yi iya ƙoƙarinsa ko Baturiya.
Zai iya ƙoƙarinsa ya ga an sulhunta. To don haka shi ma Muhammad Gambo ina ba mu gudunmawa 100% akan halin da ake ciki a garin Siga da ma eriyarsa baki ɗaya. Kuma garin nan na Siga, kada a manta a baya lokacin ma makaranta sai an ɗauki gari kaza a ce za a yi a can. To garin Siga a lokacin ba a makaranta sai garin Dagaci. Amma sakamakon bunƙasar da Siga ta yi, aka ɗauko ginin makarantar da za a yi a garin Dagaci, aka ce a zo a yi a garin Siga, su yake da population ɗin jama'a, don inda wannan abu yake jama'a ya kamata a kaiwa. To Allah da ikonsa aka zo aka yi makaranta. Sakamakon makarantar nan tana nan tana tafiya a Siga, da addu'ar mutanen Siga da fatan alheri na mutanen Siga. Yanzu makarantar nan muna da Gamman Junior Secondary School wanda aka buɗe ta a lokacin mai daraja Gwamna Saminu. Kuma ana nan ana nan, Allah da ikonsa, yanzu hakan nan shekarar nan ta bana da muka shiga a ƙarshen shekara watan 10 an buɗe mana makarantar je ka dawo Gamman Day Secondary School Siga. To don haka ita dai Siga wannan da kake gani, to kullum Allah ne da kullum ci gaba ne kala-kala suke zuwa mana. Kuma muna nan muna yi wa 'yan uwanmu da shugabannin da suke riƙon ƙaramar hukuma da jiha da ƙasa baki ɗaya fatan alheri, sakamakon abubuwan da yake taso mana na alheri kuma suke goya mana baya. Muna nan muna musu addu'a ta alheri. Don haka mutanen Siga masu biyayya ne ga gwamnati. Mutanen Siga mutane ne masu bin doka da oda. Mutumin Siga in dai aka ce yau an yi abu, ko mun dare sai ya zo ya buga Bulama ƙofa, ko ya buga mun ƙofa, na je na samu Bulaman Siga na tahihi na ce ga abin da ya taso. Tun da Bulama Murabus ya ba mu riƙo, Bulama Ibrahim Yusuf shine sarki na 10 a garin Siga a tarihin Siga. Ba mutumin da ba Bakware ba a garin nan. Yaro in dai ya san isan sunan babansa, ya san ije isa masunci a ruwa i kamo ma kifi. Saboda dama tarihin garin daga haka ya tafo. Maharban harbin da suke na namun jeji a lokacin kakannin namu, in baƙo ya zo, ko kakannin iyayen namu, in baƙo izo garin nan aka sauke shi, kafin a fara ɗauro mar hatsi jirgi ake bahi na nama i dafa wa 'ya'yansa. Naman nan na gada ne, a'a barewa ne, a'a wa yake ta zomo mai ƙaramin alhaki, ba a zancensa. Su ƙaji ne, su gwanki ne, ba naman da ba abu nan. Kuma mutanen Sigan nan sun samu ƙalubale kala-kala lokacin da suka kafa Siga, sakamakon barazanar da namun jeji suke zuwa musu. Kowa ya sani. Don haka garin nan na Siga gari ne mai ɗimbin tarihi, gari ne na maharba, na ƙin ƙarawa, na yankan shakku, wanda yau in ka ɗaga hannu sama a lokacin wanda suka kafa Siga, kana ɗaga hannu ba a tantama za su kafa ka. Wallahi in ne rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. Don haka garin Siga gari ne na maharba, ina da ɗimbin tarihi. A lokacin wannan ma a yadda ake magana ma, in dai ka zo da niyyar ka kawo Siga farmaki, to in ka zo ba za ka ga Sigan ba. Ba ka ganin Sigan. Amma sakamakon gari ya yi yawa, Hausa sun ce in dambu yawa baya jin mai. A lokacin da Sigan take Sigan, ko kayan miya ne ba a daka da dare ba, in dai aka ce Allah fa akabar na magarba ba a daka ko gidan waye, sai kuwa kwan haka wannan miyar dai ba za ta yi ba. To sakamakon aure, a auro yar waccan, a auro yar wannan, Allah da ikonsa wannan ya zo daga nan, wannan ya zo daga nan. To shi yasa wannan abu da a ce wannan doka tana nan har yanzu, da garin Siga dai in ka doso da niyyar mungun nufi ba da alheri ba, kai sa gan shi ba. Abu ne wanda sananne a ƙasa baki ɗaya, kowa ya sani. Yau in ka ce Siga za a ce ma garin maharba ne. Gobe in ka ce Siga garin maharba ne. Kuma ko yanzu in ta faru ba gudu ba ja da baya, mu da muka gaji Sigan, muka gaji harbin, muna nan mun iya, mun koye shi kuma mun ajiye, ba ma nunawa sai ta samu. To Allah da ikonsa garin Siga ina nan a tafe da tarihinsa, kuma ina nan da kambunsa na garin mayaƙa. Kuma a yanzu hakan nan ba na raba Allah biyu in aka ce yau ana wasa na dambe a karakaran nan a ƙasar Haɗeja da gabar da Haɗeja, in ka je wasa in dai ɗan Siga ije ma, to ɗan Siga baya gudu baya jin tsoro a yaƙin damba na hannu. To sakamakon wancan jarinta ta farko da wanda suke bin damusa da gudu, damusa take kuka suke binta da gudu, sakamakon wannan shine kambun wannan da 'yan Siga suka riƙe Har yanzu suke tafa da shi. To alhamdulillahi, muna nan muna iya ƙoƙari mu ma. Ko a yanzu a Siga in ka ga ɗan Siga ne ije wani gun yaƙin dambe aka koro shi, to ba ɗan Siga ba ne. Zuwa i garin ikara. Amma in ɗan Siga ya je gun wasa ba a koro shi, kuma ya san wasa. In an kashe shi ma zai ce a yi haƙuri, gobe ni ma zan rama. Kuma sakamakon damben Siga garin dambe ne ta yi tarihin hanshaƙin ɗan dambe wanda duk ƙasan nan a Najeriya ba inda bai shiga ya yi gwagwarmayar dambe ba, Saddam Hussein. Kowa ya san shi kuma haifaffen Siga ne, abokinmu ne, tare muka tashi da shi kai da fata. Sakamakon jarintar mutanen Siga. Ko yanzu in an tashi an kafa damben, mutanen Siga suna nan a yanda suke, kuma wasa ne na gargajiya wanda aka gado shi da iyaye da kakannu. To don haka mu a Siga muna nan, Allah da ikonsa da addu'armu da fatan alherinmu, muna nan muna yi wa 'yan uwa da abokan arziki kuma da mutanenmu na Siga da 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannenmu. To don haka Allah da iko yake, wannan abubuwa suna nan suna tafe kai da kai. Kuma mutanen Siga masu biyayya ne, in sun ga abu ko baƙo ne Bafulatanin ya zauna a jejin Siga, za su zo su sami Bulama su ce, "Bulama, baƙo ya zauna a gonar wane." Allah ya sani. Don haka tsakaninmu da su sai addu'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nake nan, kamar yadda wakili ya yi bayani a baya, to na farko dai shine nan asalin nan shine garin Siga. Daga nan, daga wannan wuri ta tashi ta ƙara gaba ta yi can cikin gari, shine har yanzu take da zamani. Kamar yadda wakili ya yi bayani, guri ne mai ɗimbin tarihi nan wurin inda kake gani na muke tare da kai a yanzu. Wuri ne wanda yake mai ɗimbin tarihi. A nan aka fara kafa Siga, daga nan ta tashi ta matsa ta yi gabas. A yanzu nan zancen da nake ma inda muka baro, nan shine asalin garin Siga. Yawwa, wannan bayani a da asali akwai kuka a nan, a wanda take babbar kuka ce ƙatuwa. To wanda yake mu kanmu tarihinta muka samu. A yanzu ni da nake ma wannan bayani, makaman Siga ta faɗi shekara 3 ko 4 dai da ta wuce ta faɗi. Nan shine asalin garin Siga a inda nake baka labari. Shekarun kuka aƙalla za su kai 200 da wani abu. Za su kai 250 ma a promising. A misalance za su kai 200 da wani abu kukar da take ainihin wannan wuri. Kuma kukar mu ma ganin tasowa muka yi muka ganta, muka ganta tun ba mu isa komai ba, mu ma haka muka zo muka ganta har Allah ya sa a kukar a yanzu babu ita, sai dai kamar yadda nake faɗa ma sai dai tarihin wurin. Babu komai, asalin ainihin wurin gaskiya babu komai. Yawwa, babu komai kamar yadda kake gani na ana tafiyan nan, babu wasu abubuwa wanda yake na tarihin kukar, amma dai still dai wannan ramuka da kake ga kamar alamun ramuka, to shine asalin kukar. Eh, shine. Ka gani nan? Yawwa. Kamar yadda kake gani na ake yawo, wannan shine asalin garin Siga ɗin, kamar yadda nake baka labari. Kuma a nan kuka take, babbar kuka ce mai ɗimbin tarihi, wanda yake a shekaru da dama haka muka taso muka ganta, kuma har yanzu wannan ramuka da kake ga alamar muna zagayawa, to a nan ainihin kukar ta faɗi, kuma har ma yau wannan tsamiya ce kusan ta dama kusa da kusa suke a tare. Tsamiya? Eh to, asalin wannan tsamiya da kake, yawwa, asalin wannan tsamiya da kake ganin ta tana tare ne da ainihin kukar. Amma kukar ta rigayi tsamiyar. Sai da bayan kukar wannan ta faɗi, kamar yadda kake ganin wannan tsamiya, ita kuma ta maye wannan wuri. Shine ma maƙasudin da ya sa kake gani kamar ma ba a halarci ainihin waccan kuka ba. Wannan shine, nan shine farkon inda aka fara kafa Siga kenan. Ita wannan tsamiya a taƙaicen taƙaicewa a bawa babu yanzu za ta kai shekara kamar 30 da wani abu. Kamar yadda in ke nan wuri kake ga kamar da har yanzu guri ne mai ɗimbin tarihi.
Matsayina na makaman Siga, nan wurin da asali nan kafin mu samu ci gaba, mu samu kamar famfuna da sauransu da su sola, a nan shi muke samun ruwan da za mu sha har a yi wanka, a yi wanke-wanke da ainihin wannan ruwa da kake ga a yanzu. To a yanzu sakamakon yanzu ci gaba ya zo, daga wannan step sai a koma wannan, mun samu canje-canje. Yanzu wannan ruwa ma hatta ba kallon mutum ya sha shi ba, dabbobi ma in ba nau'in kamar agwagwa wanda yake ta riga ta saba, amma kamar abin da ya shafi shanu, awaki, tumaki, ba a ma yadda su sha shi sakamakon ci gaban da aka samu wajen gudanar ruwan. So kaga an samu ci gaba fiye da yadda ba a zato. Wannan wuri ne mai ɗimbin tarihi a yanda nake nuna ma shi yanzu ga shi har ya shiga ma cikin gari, wanda za mu yi alfahari ma yanzu inda a ce in so samu ne ma a ce ya tashi ma har ma wurin ya zama, tunda har ya zama cikin gari, wanda yake a yanzun nan gu ne dama wanda yake a yanzun nan mai ɗimbin tarihi. Abin da ake ce masa wannan ruwa ita ce Gundurau. Daga da a gefen gari yake, gefe-gefe ma nisa a wajen gari yake. To amma yanzu har gashi kana ga gidaje a kusan nan, ga nan gida bila adadin a kusa kamar yadda nake nuna ma nan a tarihance. Sabida haka wannan wuri ne mai ɗimbin tarihi wanda yake a tunanina ni ma haka na zo na ga wannan wuri, ba ni da yanda na gan shi haka ni ma na same shi. A yanzu aƙalla in na ce ma ga shekarun da wannan wuri yake da shi, sai dai in taƙaita ma. Wannan shi ainihin rafi kenan. Kuma da shi ne abun da za a sha ruwa a yi waye da sauransu. To wannan shi ne a taƙaice. A wannan ruwa kamar yadda kake gani, a ƙiyasina, a tunanina zai kai kamar shekara kusan 170 approximately, zai kai kusan aƙalla shekara 170. Wannan ruwa da kake gani gu ne mai ɗimbin tarihi wanda yake da shi ne kamar yadda na faɗa ma a baya, da shi ne gun da ake ɗiban ruwa a yi sallah, a yi wanka, a yi waye da sauransu. To sakamakon mun samu tagomashi daga gwamnatin jiha, kawo gwamnatin state government, kawo gwamnatin tarayya, kawo local government, muka samu, da muka koma rijiya, ana nan, ana nan wanda za a sa guga a jawo ruwa a sha. To ana nan, ana nan muka zo aka samu famfuna, ga shi dai har yanzu still ga har sola ce da mu, wanda yake sola ta kai kala guda ɗaya yanzu, kuma muna da ta wanda za a tayar da inji idan lokaci ya yi a kashe inji.